بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala a wannan hantsi mai albarka na wannan yini na Juma'a, wanda Allah ta'ala ya ba mu ikon kasancewa a wannan masallaci, masallacin ɗaya daga cikin masallatai na wannan anguwa ta mu mai albarka, anguwar Rigasa Makera, wanda aka fi sani da masallacin Layin Bola. A munasaba ta ƙaruwar aure da ni'ima da Ubangiji ta'ala ya azurta wasu bayin Allah, akwai Malam Muhammadu mai shago, wanda Allah ta'ala ya ƙaddari zai yi aure ga ‘ya ta wannan anguwa, kuma ɗaliba, kuma ‘yar ɗaya daga cikin iyaye a wannan anguwa, Malam Sa'idu da aka fi sani da Sa'idu mai dutse, wanda wannan aure zai gabata insha Allah gobe Asabar. Da wannan muka yi tunani a matsayinmu na ‘yan uwa kuma abokai, wasunmu kuma yayye ga dukkan wayannan ma'aurata, a nema ma'auran nan albarka kuma a yi ma Allah godiya a bisa wannan ni'ima ta hanyar shirya karatuttuka wanda muke sa su gudana a yau insha Allah. Karatu na farko shine wanda sanarwa ta gabata, Sheikh Malam Musa Ibrahim Da'i sananne ne. Farko dai malam limami ne na Juma'a daga cikin limaman masallacin Juma'a da ke Nasarawa a bypass. Abu na biyu shine mai gabatar da wani shiri a gidan rediyo, shirin nan da aka saba jin ɗalibai su karanta abu ko su yi tambaya akan abu har a yi musu kyaututtuka, wanda yana jin shirin na zuwa a ranakun Asabar. Duk wanda yake bin kafar DITV Alheri Radio zai ji wannan program ana yi. Malam shi ke gabatar da wannan shiri duk tsawon shekarun da ake yi. Saboda malam fitacce ne, sananne ne, ba bako ba ne a fuskar da'awa. Cikin local government ta san malam, domin malam dan ɓangaren Nasarawa ne da ake ce ma Nasarawa wajen Ɗirkaniya. Sannan malam shugaba ne daga cikin shugabanni na makarantu na addinin Musulunci a Kaduna. Malam mai wa'azi ne, malam mai da'awa ne. Duk abin da ka sani game da addini, malam da shi ake tafiya na gwagwarmaya. Allah ya ƙara mana irin su da yawa kuma ya ƙara mana rayuwarsu albarka. Kamar yadda malam shine farkon mai budewa a yau, a yanda zai gudanar da karatuttuka na iyaye mata. Roƙon da muke shine a samu natsuwa, manya daga ciki a dinga kulawa da ƙananan, a lura da samun kyakkyawan yanayi domin malam ya ji ƙarfin isar da saƙon. Abu na biyu, saƙo ne sautin zuwa ga waɗanda ke gida wanda sanyi bai ba su su fito ba. Muna kiran su zo su ƙaru da albarkan zaman, su ƙaru da abin da za a ji. Karatun ya wuce tunaninka, domin yanzu nan magana da ake, magana da nake yanzu, idan kana da waya ka shiga Facebook, kai sacin Tafarkin Me Magabata. Yanzu a Facebook kai sacin Tafarkin Magabata, kawai ka rubuta, zaka gani ina magana kuma zaka ga wannan karatutukan yanzu maganar da ake yi. So mutum ko a kasuwa yake ko a America yake yanzu, in ya sacin Tafarkin Magabata zai ga wannan karatun. Ko a Niger yake ko a Lagos, in ya sacin Tafarkin Magabata zai ga ana yi. Ko ke da yake zaune a nan yanzu, in akwai waya a hannunki ki sacin, in kina da data, Tafarkin Magabata a Facebook, za ki ga wannan karatun yanzu yanzu ana yin shi. Saboda haka mun ba abin muhimmanci ƙwarai don ku. Idan kuka ba abin muhimmanci kamar yadda muka bashi, to an fara kenan, ba zai tsaya ba. Duk lokacin da karuwar aure ta zo, wanda duk yake buƙatar karatuttuka irin wannan za a yi domin a magance shedanci, kiɗe-kiɗe, rawa-rawe, asharalle, DJ da ake yi na saɓon Allah. Wannan ba godiya ce ga Allah ba.
Lallai Allah ta'ala yana cewa in aka yi muku ni'ima ku gode, yana cewa la in shakartum la azidannakum, in na ba ku ni'ima kuka gode zan muku ƙarin ni'ima. Saboda kamar da dan uwa mai albarka ɗazu Malam Abdullahi Abu Khalifa yake faɗi, al'amura irin wannan suna buƙatar godiya ga Allah, ba saba ma Allah ba. Allah muke roƙo ya samu dace. Malam yau Juma'a zai gabatar da karatuttuka insha Allah zuwa wani lokaci, daga nan mu zo mu karkare kuma mu auren fatan alkhairi. Allah muke roƙo ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina miƙa godiya na ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta 2 ga watan Rajab, hijira ta manzon tsira manzon Allah sallam 1442, wanda ya daidai da 5 ko 4 ne, 4 ga watan 2 February miladiya 2022. Mun shigo nan masallaci ɗakin Allah domin samun natsuwa don gabatar da karatuka musamman akan munasaba ta aure. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya ƙarfafe mu ya kuma ba mu sabati ga harsunanmu da kuma aikinmu. Abu na biyu, ina ainihin miƙa godiya ga shi ɗan uwa Malam Tahir wanda ya miƙa mu wannan goron gayyata don in zo samu wannan lada a wannan rana. Duk da cewa ya yi kirari a kaina, wanda shi in yana wuri bai kamata shi an man kirari ba. Domin suna cewa kaifa yufta wa malikun fil Madina. Don haka muna fata abin da ya faɗa Allah ya tabbatar da shi da alkhairi. Abu na uku, ina so a cikin karatukan da zan gabatar yanzu akwai tambayoyi da ƙila ina tafiya ina ɗan jefa tambayoyi, don haka ina buƙatar natsuwa da ba da hankali sosai a karatun. Kuma abin da nake so mu ɗan tattauna a kai shine abubuwa kamar nukta kamar guda uku in ya yiwu. Abu na farko shine tarbiyya, sannan na biyu neman auren, sannan na uku zamantakewan da ke cikin auren. Idan lokaci ya yi za mu iya tattauna wannan gaba ɗaya, duk da yake na ga lokacin a ƙwararren lokaci ne saboda na an tashi yau da sanyi, amma za mu yi shi a takaicen takaitawa in Allah yadda, ta yadda za mu samu fa'idojin a cikin wannan karatun Allah ya so. Abu na farko, idan muna magana akan tarbiyya, farko mu musulmai ne, kuma Alƙur'ani shine jagoran mu. Babu wani annabi a duk duniya da Allah ta'ala ya turo face yana turo shi ne zuwa ga al'umma da saƙon shi domin ya ɗora al'umma kan abin da shi Allah ɗin yake so ya kuma yadda da shi. To mafi yawanci annabawa da suka zo sun zo da saƙon Allah, suka miƙa wa ainihin al'umma, suka bar wa al'umma wannan saƙon kamar yadda Allah ya turo ya ba su wannan saƙon. Mafi yawancin abin da suka yaƙi da shi shine shirka. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah.
Allah ta'ala ya ce hakika mun aiko cikin kowace al'umma, mun aiko da manzo. Aikin manzon shine yakan faɗa wa al'umma ya gargadar da su ani ibudullaha, a bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu tagut, a nisanci duk wani dagut. Me tagut? Kullu ma yu'badu min dunillahi ko wa radiya bil ibada, dukkan abin da ake bauta wa kuma bayan Allah, kuma shi a gare shi abin wanda ake bauta ma ya yadda a masa wannan bautan shine dagut. Domin an ce kullu ma yu'badu min dunillah, to akwai abubuwa zai shigo da yawa. An bauta wa Annabi Isa, shi ba dagutu ba ne. An bauta wa mala'iku, su ba dagutoci ba ne. Amma sai malamai suka kashi da waradiya bil ibada, sun yadda da ai musu wannan bautan, su suka yadda ai musu. To wannan su ne ko shine dagut. To daga cikin su sai aka kaskashi biyu, wasu sun yadda da wannan sako, wasu ka yadda. Fa minhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar, daga cikin su akwai wanda kuma Allah ya hukunta bata kansu, ba su karɓi shiryar ba. Allah ka tsare mu. To shi da manzon Allah ya zo namu kenan, fiyayyen halitta, da ya zo sai ya faɗi mana wata kalma, ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An turo ni ne ni kuma bayan duk wannan abin da aka bani na ainihin tauhidi, to an turo ne domin in zamo a tarbiyyarku in cika ababen da ƙila ba ku san su ba. Domin mun sani a ƙa'ida ta Larabawa an siffanta mana su suna da girman baƙi, suna da ainihin sanin darajar jama'a, suna da ainihin wato ainihin wato riƙon amana da sauransu. An mana wannan bayanin, suna da ainihin ɗabi'o'i masu kyau dama can. Sai manzo Allah ce li'utimmam, don in cika wannan makarimul akhlaq din, shine dalili. Duk da cewa da yawa daga cikin Larabawa ba za ka samu ɓarayi cikin su ba, ba sa sata da yawan, duk da jahiliya ne su, da yawa daga cikin su ba sa cin amana, ba za ka ba su amana su ci ba. To amma kuma da manzo Allah ya zo sai ɗabi'unsa ya ƙara fita, ya ƙara bambanta daga ɗabi'un sauran Larabawan, har bisa ɗabi'unsa da yadda da shi suka mai suna mene? Amin. Yadda da shi, duk da shi ga su kyakkyawan ɗabi'a, amma suka yadda cewa lallai yana da kyakkyawan ɗabi'a. Abin da yasa nake gaya muku wannan shine, ku kalli wata baiwa Allah da Allah ta'ala ya saukar da wata aya cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minat yubay'inaka ala alla yushrikna billahi, har zuwa ƙarshen aya. Da ƙarshe akwai inda Allah ya ce wala yasrikna ko wala yaznina wala yaqtulna auladahunna ko wala ya'tina bi butanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjuluhunna wala ya'sinaka fi ma'rufin. In sun yarda da wannan fa ba'in wastaghfir lahunna Allah. Ashe kun ga wannan ita ce ka'ida ta mace, duk wanda take bin manzon Allah in ta fita cikin wannan da'ira to ta warware mubaya'anta tare da manzon Allah. Kina shirka, kin warware mubaya'a da kika yi manzon Allah. Kina sata, kin warware mubaya'a da kika yi manzon Allah. Zinafa, kina zina, kin warware mubaya'a da kika yi manzon Allah. Domin shine mubaya'a da mata suka yi manzon Allah. Allah ya ce in za ka yi musu mubaya'a ka gaya musu wannan sharadin, in sun yarda to kai nasu ne su ma naka ne. To daga ciki sai wata baiwa Allah ta ce duk wannan abin da aka kawo, sai ta yi mamakin wani abu guda ɗaya. Ta ce ya Rasulullah, dukka wannan abin da ya kawo, ta yaya za a yi mace ɗiya ta yi zina? Zina ta yaya za a yi mace ɗiya ta yi zina? Kaga ita yanzu abin take mamaki ba ma bai kamata a sa wannan ba. Wala yaznina, ai su a wurin su, ina gaya muku wannan don gane cewa lallai su suna da makarimul akhlaq, hatta matayensu ba sa yin zina kawai. Wataƙila kun karanta a cikin tarihi ko a cikin adab cewa wasu da yawa za ku ga mazansu ne suke kai musu mazaje su kwana da su don samu jarumi irinsu. Wannan tarihi ya nuna wannan, amma ai ba haka nan ba ne ko? Da izinin wasu ke kwanciya? Da izinin mazajensu. Wannan kun kama wauta ne da safahanci irin na jahiliya. Amma mace ta tafi aje a yi zina da ita, da yawa mata a jahiliya suna ganin aibin wannan. Yanzu ya za a yi ku da addini ya ratsa ku, Kuka yadda da wannan manzo, kuka yadda wannan addini 100%, ta yaya zina ya yawaita a cikin ku kuma? Ta yaya? Yaya jahiliya a lokacin da ba manzon Allah suka fi mu natsuwa da ainihin hangen nesa akan matsala ta haɗarin zina? To shi yasa sai manzon Allah ya ce an aiko ne dan in cike wa'innan kyawun ɗabi'un da kuke da shi da, to an aiko ne in ƙara akan abin da kuke da shi. Baran ba ku misali daga cikin wanda suka yi karatun boko cikin ku, ku dan saurare da kyau da Allah, wanda suka yi karatun boko a cikin ku, a darasin biology akwai wani darasi da ake mana wanda a ciki ake ba da bayani akan halittar ɗan adam da halittar dabbobi. In ka koma wannan, akwai wasu hotuna a ciki ga wanda ke dubawa zai ga hoton da aka yi na ƙwaƙwalwa na mutum. Hawa biyu yake ko? Akwai wani hawa a ƙasa, akwai hawa na sama, haka yake? Ƙwaƙwalwan dabba fa, in ka cire na biri, ƙwaƙwalwan dabba fa hawa ɗaya ne. Wannan hawa na farko suna kiran shi old brain. Hawa na biyu suna kiran shi new brain. Wannan old brain za ku ga da shi da ƙwaƙwalwar dabban nan, in kun kwatanta za ku ga ba bambanci. In ka dawo suka ce bambanci shine wannan ƙwaƙwalwar da ta ɗan ɗoru a sama shine mene? New brain. Wannan kun san amfanin new brain ɗin nan? To shine ke karɓan duk wani abu da kika tura, kamar memory ne, kamar memory ne shi. Dabba yanzu kai mata abu ta tafi ta me ta manta. To shi wannan new brain kamar memory ne. To amfanin wannan new brain shine tsakaninka da dabba, wannan new brain din shi zai bambanta ka. Shine asalin al'aqal ɗin da ake magana. Idan old brain ya ce ina jin yunwa, misali, ba kana jin yunwa kenan ba? Dabba ba ta jin yunwa? Ba san tana jin yunwa ba? Ta sani. To idan old brain ya ce ina jin yunwa, yanzu me zaka nema? Abinci. To sai new brain zai gama ga abinci can ka je ka ci. Abin da old brain ka zai ce ga abinci nan kana jin yunwa, je ka ci wannan abincin. Sai new brain sai ce a kai ka ajiye, ai ba naka ba ne, ka nemi naka ka ci. Ko a wannan abincin ya lalace, ba irin wanda ya kamata ka ci ba ne. Kuna fahimta da kyau? Shine amfanin wannan new brain din. To wannan new brain idan aka yi sakaci mutum na yaro ya taso sai ba a bambance wannan new brain da old brain ba, to wallahi an samu matsala. An samu matsala. Domin zai zamo tsakanin new brain da old brain ba wani bambanci mai yawa. Ba wani bambanci mai yawa. Barin tambaye ku, akuya ko bunsuru ko rago, in yana sha'awar matarsa, yana jin kunyan wani da yake eriyan wurin? Bai jin kunya, zai je mata ne kawai. In kin aje abinci kamar dusa ko alayyaho, kin aje zaki aiki da shi, idan tinkiya ko akuya ta hango, me za ta yi? Za ta zo da gudu ma kamar ta aje, a guje za ta zo ma sai kin tsaya wurin, ta ɗiba rabanta ta yi gaba. Kuna bina wannan karatun kuwa? To ku kwatanta da halin da muke yanzu, yaya kuke ganin abin? Eh, da yawa daga cikin yaranmu da wasu daga cikin matan aure ba irin wannan rayuwar ake ba? Ba irin ta ake ba? Ba bambanci, ba bambanci. Domin an rasa wancan sa wannan tarbiyya a new brand, bai bambanta da wancan na dabba ba. Don haka in yana sha'awar mace, ba matarsa ba zai je mata, ita kuma ba mijinta ba ta yadda mashi. Shi yasa za ku samu a idanku kuna ji a labaru Kuna ji a rediyo cewa uba ya yi ɗiyarsa ciki, kuna ji ɗa ya ji wa mahaifiyarsa, kuna jin ƙani ya je wa yayarsa ko yaya je wa ƙanwansa, ba a wannan? To dan Allah, me bambancin wannan da wannan dabbar? To menene suka rasa yanzu? Wancan new brain an rasa saka me tarbiyya, ta kasa riƙe wannan tarbiyyar. Ina fata an gane. Haka kamar yadda na ce misali, abincin kin ajiye, dabba ƙoƙarin shi zo kawai ya saka baki ya ci ne. Kamar yadda da zaki ajiye wani abu, bukatan shi ko bukatan ta in ta gani ta mamaye ki, ta ɗauki wannan abin ko ya ɗauki wannan abin ya wuce kawai. Ba shi ya aje ba, ba ita ta aje ba, kawai ta ɗauka ta wuce. Sau nawa za ku zo muhadara masallaci ku fita wata rasa takalminta? Ko ba wannan? Wanda ya ɗauki takalmin ba cike shigo ba? Me bambancin ku da shi? Kuna ganewa? To yanzu me bambancin wannan da ɗauki takalmin can da wancan tinkiya da ta ga dusa ko alayo ta bi ta ci? Ba bambanci. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Yasa Allah ta'ala ke cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, sai ce wan naru maswal lahum. Su kafirai tunda ba su da wannan kwakwalwar tarbiyya, shi sa Bahaushe ke cewa arni mene wayo gare ka baka da hankali. Ai dabba na da wayo ko bai da shi? Yana da irin nashi wayan. Shi sa wannan ƙarfafa maganan Allah ne, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. Su kafirai sukan ci su sha su ji daɗin su, su zake wa matarsu kamar yadda dabbobin can suke yi, su gama, amma wan naru maswal lahum, wuta ita ce makomarsu. Allah ka tsare mu da wuta. To ashe wannan zai nuna maki farkon abin da ake buƙata ga ɗa shine mene? Tarbiyya. Shi yasa domin a samu wannan tarbiyyan sai manzon Allah ya faɗi wa mata irin mijin da ya kamata su aura, ya faɗa wa maza irin matan da ya kamata su aura. Namiji sai aka ce wa mace cewa iza ja'a man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idza jaa man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya zo muku da addinin sa da biyarsa ku amai ne? Ku aurar masa da diya. Kin ga ke an baki quality nawa? Biyu. Kuna ganewa? Kun san dalilin sa aka baki quality guda biyu? Shi namiji sai aka ce ana auren mace li jamaliha, li hasabiha, ko li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, ko wa li maliha. Guda nawa? Quality huɗu yake aure saboda su, amma sai aka bashi quality ɗaya. Shi ba bashi quality biyu ba, sai aka bashi quality ɗaya. Aka ce fasfar fi zati dini taribat yadaka. To kun san me yasa ke aka baki quality biyu? Ba gane hikimar da ke ciki ba? Hikimar da ke ciki shine ita mace da aka bata quality biyu, ita za ta yi bauta in ta shigo gida. Kuna ganewa? Ita za ta yi bauta, shi namiji shi yake samanta. Sai abin da ya ce, idan kin rasa ɗabi'a mai kyau, ko da da addini in ba ɗabi'a, ya ake ganin? Eh? Wasun ku da yawa suna auren ustazai da yayi ko? Ana kwatanta mu wani lokaci, ustazu ma wani lokaci gashi nan ne. Saboda irin wancan da ake aure. Ko ba samun irin wannan? Kaga mutum ya fake da ustazance je nemi diya, yayi ta wahalar musu da baiwa Allah. Ba samu? Yanzu me aka yi la'akari da shi aka bashi wannan yarinya? Addini. To ɗayan fa, kuna lura da kyau? Sai ta wahala. Shi kuma yanzu in za ta wahalar da shi zai yadda? Me zai mata? Zai ƙara mata mai. Kun gane maganar? Zai ƙara mata mai. Kun ga a can aka ce fazfaz bi zati din. A nan sai aka ce idza ja'a man tardawna dinahu. Kun ga ga din a nan, ga din a nan. Ku sai aka ƙara aka ce wa khuluquhu, ɗabi'unsa. Dan haka ashe kenan kafin ki yadda ki auri mutum, kafin ki yadda ɗiyarki ta aure shi, ki nemi abu guda biyun nan. Yaya addininsa? Yana sallolin nan guda biyar kan lokaci cikin jama'a? Yana yi. Yana zuwa koyan karatuttuka, yana zuwa majalisi? Yana yi. Misali ga su malam tsara shin gari, yaya wane, wani majalisi ka san yana zuwa? Yana zuwa majalisin malam wane ne. Ina fata kuna ganewa. To yanzu mun gane mai addini ne. To ya ɗabi'unsa?
Yana girmama na gaba da shi, yana karɓan shawarwari, domin duk mutumin da bai karɓan shawara to zai zo ya faɗa wani halin da ya kamata a tsamo shi kuma ya ƙi yadda kuma. Ina fata kuna ganewa. To yasa sai Allah sai manzo Allah yake ce muku abu biyu, quality biyu ya baku, ku duba kafin ku yi aure. To sai zaman wannan quality sai aka aje shi a gefe. To shi sa nake cewa kullum zaka samu iyaye a cikin gidajen aurenmu da yawa, wallahi tallahi rantsuwa ga Allah, mistakenly ne suka zama iyaye. Mistakenly. Bai dace zama iyaye ba. A matar da ita kanta ba ta da tarbiyya, ba ta da addini, kuma ita ce uwa? Eh? Kuna gane wannan magana? Mijin da bai da tarbiyya, bai da addini, shi ya kamata zama uba? To da yawa gidajen aure, da yawa gidajen aure sun wayi kansu a matsayin iyaye ne mistakenly. Bai kamata a ce sun zama iyaye ba, suka zama iyaye. Don Allah za a sha wuya ko ba za a sha wuya ba? Akwai wata faɗiya fa, wannan an yi shi ne a wurarenmu. Malaminta ne fa ya ganta da wani saurayi, ga baki ga hanci. In na ce ga baki ga hanci kun gane magana na ko? Haka ya same su. Wai sai ga ɗalibarsa ce, yana kallon ta ya gane ce wannan wance ce. Sai ya je a ƙofar gidansu ba, sai ya ce kai, ya gaya masa sauran kai, sake ta, me haka, ke ba wance bace? A sai ta fara wani ƙone, sai kawai sauran ya taso zai jakin ɗin malamin, sai hayaniya, sai jama'a suka fara gane ana, suka ɗan lalleko da dare ne. Sai uwar ta leƙo ban benin, uwar ta leƙo. Kun samu take gaya shi malamin, ina ruwan shi, ina ruwan shi, wa ya sa bakin shi? Wannan shine an san take ba malamin. Yanzu wannan uwa ce kuma ta hayyafa wannan, dan Allah ba mistake ta zama uwa ba? To wannan fa misali ne ba ku, akwai iri-irin da yawa ba kun sani ba. Akwai uwar da take aika ɗiya ta sata, akwai uwar da take koya ma ɗiyarta yadda za ta karuwanci, ba a samu. Haka iyaye maza, akwai iyaye maza da suke koya ma 'ya'yansu ya za su shashaye. Akwai wata jiha, ba zan faɗe shi ba, ba zan faɗi sunan jihar ba, za ka ga uba na shan taba, uwa na shan taba, ɗa na shan taba a lokaci guda. Wani lokaci uban na sha, ɗan zai ce baba rage min. Akwai jihar, ba zan faɗi sunan jihar ba. Uwa tana sha, sai ɗiya ta ce mama rage min. A jihar Kaduna da sauran jihohin makotanta da ake wannan matsalan kidnapping, an samu mata da suke tura 'ya'yansu zuwa wurin kidnappers, suna masha da suna ba su kuɗi suna kawo musu. Ba ku da wannan labarin? Eh? Yanzu wa'innan iyaye ne? Iyaye ne? To kun ga ashe lallai tarbiyya ita ce abu na farko. Shi sa manzon Allah da ya zo da tarbiyyan ya tafi. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya ce mana laqad manna Allahu alal mu'minina ko iz ba'asa fihim rasulan, sai ce yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sannan sai ce wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kaga sai da ce wa yuzakkihim, yana ba su tarbiyya, yana ba su mene? Tarbiyya. Sannan wa yuallimuhumul kitab, sannan yake karantar da su littafin Alkur'ani wal hikma da hadisan sa. Ashe tarbiyya da kuke gani ita ce komai, ita ce komai. Saboda ku gane bambancin iyayen yanzu da iyayen da, bari in ba ku misali. Ku matan aure ne, zan tambaye ku tsakaninku da Allah, da iyaye na baya can da iyaye na yanzu, suwa suka fi ilimi? Mata na yanzu sun fi ilimi. Tambaya ta biyu, da iyaye mata na da da iyaye mata na yanzu, suwa suka farkon aure? Haka ne? Kun yarda da wannan? To ya kamata ku ba kanku ansa ai. Me yasa? Gashi ba su fi ku karatu ba, amma sun fi ku iya riƙe miji. Gashi ba su fi ku karatu ba, amma sun fi ku iya tarbiyyar 'ya'yansu.
Me yasa? Saboda iyayensu sun cancanta zame iyaye, su ma suka zo suka cancanta zame. To sai aka samu sakaci daga nan wurin kuma. Sai aka samu sakaci daga nan wurin. Sai aka samu wasu suka gurɓace, suka zama iyaye ba su cancanta zama iyaye ba. Kun ji matsalar mu da muke fama da shi kenan. Number one, matsalar da muke fama da shi a zamantakewar mu a yanzu, kuma ita ke ba mu wahala, kuma za ta ci gaba ba mu wahala har sai lokacin da muka canza. Jama'a, kun gane wannan da kyau? Ni na waye gari, na taso a gidanmu, in zan ci abinci, ina cin abinci, in na yi gyatsa, uwata takan ce tashi ka ƙoshi. Haka kuma? Kuma haka ne? Eh? Za ka yance tashi ka ƙoshi. Sai ki rasa me hikima. Amma na yanzu in ɗaya gyatsa me ake ce mishi? Ƙara. Ai lafiya ce. Haka ne ko ba haka ba? To kun san ma'anan wannan gyatsan? Ba ku sani ba? Ai ƙoshi, alaman ƙoshi ne. Gyatsa alaman ƙoshi ne. Manzon Allah ya ce ka kasa cikin kashi nawa? Uku. Ɗaya don abincin, ɗaya don ruwan sha, ɗaya don me? Iska. Yanzu kai gyatsa, ɓangaren abinci ya me? Ya cika, saura ɓangaren me? Ruwa da iska. Da haka je ka sha ruwa ka tashi. In ka ce mahaifiyar kawo mun wannan hadisi, za ta iya kawowa? Za ta iya? Amma me ta samu yanzu? Me ta samu? Tarbiya. Kuna gane karatun nan kuwa? Da inda kuke zaune nan yanzu, yadda za ki zauna sai ki sa hannunki a baya ki jingina da hannun. Me iyaye mu suke yi? Wani ma in yaki sai a je a zagaye a take hannun ko a buge hannun. Sai ki tafi, me faru haka? Kuma a cikin hadisi manzon Allah ya hana mu irin wannan zaman. Kuma ba su karanta wurin ba. Kuma ke yanzu kin karanta Riyadus Salihin kuma ki karanta ba? Kun karanta shi, kuma yana nan hadisin a ciki. Jama'a, kuna gane bambancin mu da su? Ga karatun ba aiki. Na wani karatu da naje nake ce ma ɗalibai, nace mun zama 'yan makarantar bokoko. Kun san 'yan makarantar bokoko? Me ake ce musu? Sai me? Yanzu ya kuke da malamanku? Eh? To Allah sa mu gyara. Ashe kun ga tarbiyyar na ita ce farko kafin a zama uwa, ita ce farko kafin a zama uba. Kamar yadda ita ce farko da manzon Allah ya karɓo manzanci daga Allah, ita ya fara ba sahabbai kafin ya ba su ainihin ilimin, tsantsagwaron ilimin, har da su muka samu gare su, tarbiyyar ya fara ba su. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Sai da ya fara ba su tarbiyya, sannan sai ya ba su ilimi. Ashe ƴaƴanki abin da ya fi kamata shine ki fara ba su mai tarbiyya, kula tarbiyyarsu. Ya take kwanciya, ya take cin abinci, ya yanayin maganarta. Yanzu in kina zaune, yanzu ba ga yara tare da mun nan ba, Allah ya taimake mai islamiyya ne, amma wallahi da zaki koma gida ki ji gumaguman ashar da suke saki kuma a gaban uwarsu. Wata ran ina zaune ne da abokaina muna fira nan kusa da gidana, sun zo wurina muna ɗan fira, sai wata baiwa Allah ta zo da yaranta, yara ne biyu, ɗaya a goye ɗaya a hannu, ɗaya na ɗan ta ɗan daddakiran tafiya ne tana jan shi, sai ta ganawa, sai ta ƙara tafiya, sai ta ɗan ƙara tafiya, walau ƙila ta ga maza ta sauran ta wuce oho, amma dai ɗan ba dalili kenan ba, saboda abin da zan baku labari akai. Da ɗan ya ga tana tafiya ta wuce, sai ya sa kuka, irin kukan yara ɗin nan, sai ya tsaya ya dage yana kuka. Da ta tashi sai ce, ka zo mu wuce dan kazanka. Ta kunna mai ashar, shi ma sai ce dan kazanki. Sai na ce mata ya gane wannan, ƙara mashi wani. Ya iya wannan karatun, ƙara mai wani. Ba ta koya mai ba ne? To ya haddace wannan, yanzu ƙaro wani kuma saura, akwai saura ai ba su kenan ba. To suna nan da yawa, suna nan da yawa. Wannan ina baku labari na reality, ba abu ne wanda za a ce wai wani abu ne wanda kila kunne ya girma kaka ba. Kuma kun sani da yawa Kuna zaune cikin gidajen aure, za ku ga yadda mata suke yi, iyayensu suna yin wani abu tun suna ƙanana na rashin tarbiyya, ba sa iya kwaɓa musu, sai a bar yaro. Allah ka sa mu gyara. To idan aka samu wannan tarbiyya, to mace yanzu ta kai munzili, namiji ma ya kai munzili, yanzu ana buƙatan haɗa alaƙa tsakanin miji da mata domin samar da zuriya ba. Kuna ganewa? To kafin a samar, yanzu akwai mataki na farko da na faɗa, shine idza jaa man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Matakin farko ga mace ko? Mataki na biyu, mataki kuma na farko ga namiji shine fazfar bi zati din taribat yadaka. Ko? Mataki kenan. To yanzu in an tafi gidan aure, yadda ake neman auren shari'a ya shar'anta, an nema an samu, wanda ba shi ke son in tattauna da ku ba yanzu, malaman sa sun tattauna da ku yadda ake neman aure kafin a samar da aure, amma da yawan ku kukan aje wannan abin ba ku aiki da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ƴan mata da samari tuntuni sun aje wannan abin. Idan ka zo ka wuce ana taɗi, ka rasa wannan ɗaliba ce ko fasika, ba ka tantancewa. Da taɗin ɗaliba da taɗin fasika ba ka bambancewa. Kuma ya kamata a ce ana bambancewa. In an ga ɗaliba tana taɗi a gane cewa wannan ɗaliba ce, in an ga fasika tana taɗi a gane cewa wannan me fasika ce, a gane bambancin. Ta yaya ku ba kwa bambanta kanku da wa'inda suke sun bambanta da ku? Me yasa kuke ƙoƙarin haɗa kamanceceniya da wa'inda ba jerinku ba? Me yasa? Me yasa? Allah ta'ala yake cewa al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat, sai ce wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati. Sai ce ulaika mubarraquna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce al khabithat, mutanen banza, maza mazinata, fasikai, fajirai, mata, lil khabisina, su an yi su ne kawai dan maza fasikai, fajirai, mazinata. Kuna ganewa? Wal khabisuna, haka nan maza aka sake mai takayan a nan wurin fa, an mimita ne. Wal khabisuna, haka nan maza mazinata, fajirai, fasikai, an yi su ne lil, an kama ki lamu ta'lil, lamu ta'lil, lil khabithati, don fasikai mata, ba don ki aka yi su ba, ba don ki aka yi su ba, ba don ka aka yi ta ba, don irin su ne. Akwai bambanci. Kina kallon idan sa kin gane cewa wannan ba naki ba ne, kana kallon idan ta ka gane cewa wannan ba taka bace, ba naki ba ne. Na menene na kula shi? Na menene na yadda da shi? Na menene na amincewa da shi? Amma sai Allah ce wat-tayyibatu lit-tayyibina, mata masu aminci, masu sanin ya kamata, masu tarbiyya, lit-tayyibina, an yi su dan maza masu aminci, masu nagarta, masu tarbiyya ne. Wat-tayyibuna, su ma mazan masu nagarta, masu tarbiyya, masu aminci, lit-tayyibat, an yi su dan wa'innan matan ne. Yanzu an raba class ko? Ko ba raba ba? An raba. Na Bahaushe ce an raba jiha. To ya wuce haɗa jiha da su? Eh? Yanzu ba ga kunan muna karatu da ku ba yanzu? Sorry to say. Wata wanda zuciyarta ba na tsaya bace yanzu ana kada kugen DJ za ganta a wurin. Haka ne ko ba haka ba ne? A mu yi makan mu gaskiya, mu faɗa makan mu gaskiya, haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu da wannan wurin da wancan wanne Allah ke so? Da wannan wurin da wancan wanne fi aminci wurin Allah? Yanzu mun yadda can wurin koyar da fasikanci ne, mun yadda ko mu yadda ba? Mun yadda nan wurin wurin koyar da aminci da kyautatawa ne ko mu yadda ba? To mu mun dace da nan, Allah kuma ka bar mu a nan. Su sun dace a can, muna roƙon Allah ka shirtar da su. To amma idan an ganki a wurin, wurinki ne nan wurin?
Wurinki ba ne. Me yasa kike sha'awa? Me yasa kike zuwa wurin? Ashe kun ga hatta wurin taɗi, hatta wurin taɗi yana da kyau ki kula da wa kike zaune da shi. In ke ana neman ki ne, bazawara ce ke ko budurwa. Ke uwa kuma ki kula wane ne ke zuwa wurin ɗiyarki taɗi. Kun san maza su in suna tarbiyya nasu bugu ne ba, nasu bugu ne. Yanzu nan ya sa bugu, ko ba haka ba ne? Dan ba zai da wannan shegantakan ba. Amma ce 70% tarbiyya na hannunki ne. Kuna ganewa? 70% tarbiyya na hannunki ne. Shi yasa idan mace ta samu tarbiyya to shikenan an yi sa'a. In ta rasa an samu matsala. Bari mu ba ku misali yanzu, saboda duniya ta yadda cewa mata su ne ke dilmiyar da duniya. Shi yasa duk wani talla da kuke gani na banza mata ake sawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu misali tallan makilin mace nya ta yi kyagwarinta, wai ita ta goge baki, to sai me? Tallan sabulu mace, tallan taya mace. Ka kalli wannan fa. Saboda an yadda mata ki ne na ainihin gurɓata duniya. Da haka kowane talla an yadda ita za a jefa a ciki, ita za a jefa a ciki. Shi sa hatta sana'a ba kowace sana'a mace take yi ba a musulunci. Kin ga ta sai da maganin gargajiyan nan, bai kamata mace tana yin shi ba, bai kamata ba. Saboda kuma akwai wani abu na kunya. Kun gane magana? Ka ga mace wai ta ɗauko muruci, muruci wai tana sayarwa. Tarbiyan da iyayen da ba sai karatu ba sa yadda mace ɗauki muruci tana sayarwa, ba su yadda ba wallahi. Domin cikin muruci akwai wasu ababe da ke nunawa na rashin kunya. Jama'a kuna gane karatun kuwa? Wannan fa me ake cewa ne, jakar magori. Wallahi ku kun san cewa duk abin da muke magana ne yana faruwa ko bai faruwa? To amma yanzu tunda muna ƙoƙarin mu san ina hanyar gyaran yake ne, ya kamata duk abin da muka tattauna a nan to mu ɗauke shi mai aiki da shi. Ina fata kuna ganewa. To yanzu an samu mijin aure, an samu matan aure, me ya kamata a yi? Me ya kamata a yi yanzu? Ba a yi aure ba? A yi aure. To wurin auren kuma akwai matsala. Akwai matsala. Kafin da ne wancan mako na gaya muku cewa lallai malamai sun yi bayani a cikin littafai, kuma akwai malami mashahurin malami da ya rubuta. Mun yi wannan bayan da ku a kwanan baya ko? Yake cewa duk al'ummar da ta waye gari, zina ya fi sauƙi a wurinta akan aure, to al'ummar ta lalace, ta ɗaiɗaice. Duk al'ummar ta waye gari aure ya fi sauƙi a gare ta da zina, ta yi nasara, ta kuma samu abin da ake buƙata na al'umma, nagarta da komai. Yanzu kwatanta da aure da zina, don Allah ina tambayan ku ne fi sauƙi? Eh? Kun yarda wannan? To me yasa? A abu biyu ne. Idan ɗaya sauƙi, ɗaya zai tsanani. Idan zina ta yi sauƙi, aure zai tsanani. Idan aure ya yi sauƙi, zina zai tsanani. Shi yasa na gaya muku can baya, Hindu take cewa ya za a yi ɗiya ta yi me? Me yasa? Saboda a lokacin su aure ya me? Kuna gane wannan da kyau? To yanzu ku kun zo kun tsananta aure, yanzu me zai biyo? Zina. Ga 'yan matan na riɗa-riɗa kamar su kai kansu ɗakin samari, ba su sha'awa ne? Mazan ga su nan kamar su fusgo mace su kai ta ɗaki, ba su sha'awa ne? Don Allah idan sha'awa da sha'awa na gita, me zai faru? Ba za a haɗu ba? Za a haɗu. Shi yasa ya zama dole mu samar ma kanmu wani juyin juya hali in zai yi na gaggawa akan wannan harkan auren. Kuna ganewa? Don mu tsayar da kanmu akan harkan zinace-zinacen nan. Shi yasa Shi'a da ta gano wannan sai ta fara wani campaign.
Shi'a ta gano a Najeriya sai ta fara wani campaign. Take cewa yau da malamai na sunna sun karɓi wancan auren mutu'an da zina ta yi sauƙi. Kun san auren mutu'a malamai sa ta bayani ko? Na san kun sani, ba sai muku bayani ba ko?
Wato a canza zina da zina.
A canza zina da wannan zinan. Da su auren mutu'a ita ce dan shi'a yake yi, ba sunna ba. Wa in ya ga mace kawai ta ba sha'awa, shi ma ya ba sha'awa. Me ya kwan ai zina, wai sai a kulla aure cewa ina son ki, zan aure ki, ni ma ina son ka, sai yarjejeniya ta faɗi na ɗan lokaci, ƙila awa 1 ne za mu yi dai. Kun gane? Ƙila awa 2 ne za su yi, ƙila kwana 1 za su yi, ƙila kwana 3 za su yi, gwargwado. Sai ta faɗi tsadan da zai biya ta a lokacin ya biya ta, ya shiga ya kwanta da ita. Aure ɗan lokaci. Me bambancin wannan da dadiro? Zina da zina kenan ko? To wai saboda sun ɗauki sun samu, kun san ce sai bango ya tsage, yanzu bangon ya tsage, haɗin shi ya samu damar da zai wannan magana. Kuna ganewa? To da za mu yadda mu canza wannan zinan da aure, wallahi za mu yi nasara. Duk wannan masiban Allah zai ɗauke mana shi. Da yawa kun sani mazaje suna sai da gidajensu domin su aurar ɗiyarsu guda ɗaya. Me ya kawo haka? Me ya kawo haka? Me na wahalar da kai? Wai sai an sayi mata fridge, wai sai an sayi mata TV irin na bango ɗin nan. Wai kai zaka sai katifar da ka haifi ɗaya tun tana jaririya, ka haife ta, ka ba tarbiyya, ka biya islamiyyarta, ka biya bokonta, kai mata komai, suturarta kai ne, lafiyanta kai ne, komai kai ne. Wai kuma yanzu ta kai munzulin abin sha'awa, kai zaka sai katifar za kwanta da ita. Kai in ba malam Bahaushe ba wake wannan haukan? In ba malam Bahaushe ba wake wannan haukan? Ka gama da ɗiya, ka yi mata duk abin da ake buƙata, wai kuma katifar za kwanta da ita, wai kai za ka saya. Kai. Eh? Kika ce malama? Ai ta dagawa. Eh. Ta daga aure. Wani na gan shi a social media wata rana a Niger ne. Wai ya haifi ya'ya guda uku mata, duk sun su aure kuma duk sun samu nema. Yana so ya aurar da su. Babu. Da an zo sai a daga, da an zo sai haɗe ce shi ya fasa. Ganin haka sai wasu ƙungiya sai suka shigo. Sai aka nemo shi, ‘ya'yanka nawa ne, kaza ne, to aka sai aka yi musu kayan auren. Shi na ke nuna so sun yi abin ƙwarai, sun sayi musu kayan aure da kato da katifa da ram da bai da me sunan ɗayan nan da kuke cewa? Ne da masan.
Ya ce mai gidansa a ma'aikata ya ba shi loan.
Loan, eh, haka.
Kuma shi kuɗinsa da yake ansa baya.
Ba yawa.
Mai gidan ya ga to ya za a yanka a shi loan ɗin nan, ya za Bayan kuɗinka ba yawa.
ka biya.
Sai ce to wallahi ya kusa ya ji kunya ne. Ɗan shi ce an sa an ɗaga.
An sa an ɗaga.
Ya kai ko sau shida ne. To shi bai yanzu yana jin zai iya barin garin. Shi ne aka nema gudunmuwa a kai.
Don Allah me ya zafi in ba wuta ba? Shi ba wuta ba, me ya zafi? Irin wannan magana in muna yi, tunaninki na zuwa cewa in nai haka zan zama abin surutu a gari, ko ba haka ba ne? Eh, na ba ku misali a wancan karatun cewa ɗiya a cikin garinku, ‘yan mata nawa suka yi zina, suka yi ciki, kuma suna rayuwa ana kallon su ba ce komai ba. An yi ko ba yi ba? Sai ke dankin bi sunnan manzon Allah kina tsoron surutun jama'a? Sai ke dinkin yin abin da ya kamata kina tsoron jama'a su yi surutu? Waccan da ta zauna har ma ka ji uwayen suna ce mata to menene ba kanki farau ba, ko ba ka suke cewa ba? Suna kwantar mata da hankali ba kanta farau ba. Sai ke da zaki sunna shine wai kina tsoron ka miki surutu, kin kai ɗaya ki ba komai. Akwai wani bawan Allah duka duka biyo shekara 2 zuwa 3 da aka yi abin ba. Ɗaya za ta yi aure, yana da cikin rabin gida ne, ya samu ya kuta an biya shi kuɗin abin ɗin shi, ya sayi gida, graduating shi ya ɗauka ya sayi gida, ana murna alhamdulillah aiki ya yi kyau, yanzu ya mutu ba mu 'ya'yansa gida ba gidan haya ba.
To yanzu ga ɗiya ta taso, ta isa aure, ba aiki, ana ci da ƙyar, ba wanda ya sani. Yanzu ta isa aure, an sa shi ma aka ɗaga, aka sake sawa, ya ga kai ba zai yi ba, sai ya sa gida a kasuwa. Dama rabi ne, sai ya sa gidan a kasuwa. Da ya sa gidan a kasuwa, nan da nan kuwa aka sa mai saya, tunda wuri ne mai kyau, aka sa mai saya, ya sayar da gida, ya je sayo kayan aure na diyar, aka yi aure, aka ba shi notice a gida, ya ce don Allah ya taimaka a yi auren nan a gidan nan, bayan aure zai tashi. Mai gida ya tausaya, ya ce to ya yadda. Aka yi aure a gida, aka yi ɗiya ɗakin mijinta. Mai gida ya matsa, ya nemi gidan haya, sauran kuɗin da ya rage ya biya, ya je ɗan abin da ya rage sai ya sayi ɗan jari, ya shiga kasuwa yana sayarwa, ya samu rumfa yana haya. Da wannan rusau ya zo, sai ya kara da rumfan shi, ba kuɗi ba kaya. Kun ga abu na farko? Yanzu ga gidan haya suna zaune ko? Bayan watanni, zan iya cewa idan auren nan ya ɗaya kai wata 4, aka sako yarinyan. To yanzu kun san abu na farko? Ina zai kai kayan yarinyan? Ina yarin za ta kwana? Da ita da uwarta za su ran kwana gado ɗaya gashi? Kun gane masifar kuwa? Idan ciki da falo ne ko malam? Idan ciki da falo ne kenan. Kuna gane wannan? Da aka ɗauko kayan ba za mu ko ina ba sai kasuwan bacci. Aka gwanjar da kayan. Dole to ina zai kai su? Ba ina za sa. Aka wuce daga can gidan da ya sake ta, aka ɗauke kayan kawai sai kasuwan bacci. A gwanjar aka tara kuɗi. Yanzu musifa ta farko shine ina yar za ta zauna. Kuna ganewa? Musiba ta biyu, in Allah ya raya ta sake samun miji, to yanzu ma za a yi? Da ya sai da gida, yanzu me zai sayar? Jama'a, kuna gane haɗarin da muke jefa kanmu da kanmu? Da kanmu da kanmu muke sa kanmu cikin haɗarin nan fa. Da za mu gane, sai mu ga yaya manzon Allah ya aurar da Fatima, yaya sahabbai suka aurar da ƴaƴansu zuwa ga sahabbai ƴan uwansu, yaya tabi'ai suka irin nasu auren. Ba mu muna cewa mu Ahlus sunna ba ne? Ko ba shi ko ba su ba ne jama'a? Ko a baki ne? Na bakin na karatun malam last week. A baki ne? A aikace ne? Ina tambaya, a aikace ne? Kun yadda za mu iya kawo canji a wannan ko ba za mu iya ba? Za mu iya ko ba za mu iya ba? To ya kamata a ce daga nan mu fara ganin canji. Idan an zo neman ɗanki na farko, ki gane wa ke nema, mahaifin shi tabbatar da ce, mahaifin ta tabbatar cewa ɗa na ƙwarai ne. Na yi wannan karatu, na faɗa satin da ya wuce, a wurin wasu suke cewa wai malam, ai idan namiji bai kashe kuɗi ba bai gane darajar matar, wai baya gane darajar matan. Me yasa? Wai saboda bai kashe kuɗi da yawa ba. Jama'a, kun yadda wannan ko ba ku yadda ba? Cewa dan bai kashe kuɗi ba bai ganin darajar diyar. Haka ne ko? Jama'a, ina tambayan ku ne, ai ku nake tambaya. Haka ne? A'a, ba haka ake cewa ba, haka ake cewa daban. Haka ne, haka ne, haka ne? Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Idan mutum ya kashe kuɗi zai ji tsoron sakin yarinyar dan ya kashe kuɗi da yawa, haka ne? Amma in ya ga bai kashe ba sai ya ga to ai ma yanzu ne sakin zai auren wata irinta, haka ne? Haka ne ko? To ba haka ba ne. Abin da ke faruwa, bari ku ji. A karatu na farko na gaya muku manzon Allah ya faɗi irin mijin da ya kamata mace ta me? Ta aura. Idza ja'a man tardawna me? Dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. To duk ɗan da ya zo neman aure gidanku ya cika wannan ɗabi'a guda biyu, idan kun ce mishi kai zo, kana tarbiyya ga addini dai gwargwado, kuma iyayenka sun san mutunci, abin da muke buƙata da kai ba mu son wani wahala, Sadaki muke buƙata mu kuma kar ka sa ran zaka samu wani kaya tare da mu. Ka aure ta, mata ka aura, za mu baka mata. Shari'a ya nuna cewa duk wa'annan kayayyakin kai kake da iko a kansu, ba mu ba. Don haka ka shirya, za mu baka mata. Kuna ganewa? To yanzu ya kawo sadaki, an aura masa da ɗiya. Kuna ganewa? Ya tafi da ita, ya kai ta masaukin shi. Ɗaki ɗaya ne, ɗaki biyu ne, shi ya sani, shi ya sani. Tunda ana tarbiya, mai tarbiya ka ba ɗan iska ba, haka ne? Amma ke sai ki zo ce wai a ke baki yadda ba, ai kayan ma da aka so ɗaki biyu ya kaɗan, sai an samu self content ko kuma sai an samu flat. Ko ba haka ba ne yanzu ake yi? Yanzu duk auren zaka, in dai ka fara neman yarinya, in ba ka da gidan kanka, dama ka nemi self content, alal aƙalli ka nemi ko kuma two bedroom ko three bedroom, alal aƙalli in ba ka da shi da ƙyar ai auren. Wai me? Wai a'a, kayan da aka saya mata ba zai ɗaki ɗaya ba zai ɗauke shi ba, sai an samu ɗakuna da yawa har da na shaidan a ciki. To da kai sai ta samu ɗakuna wajen uku, wa zai kwana sauran? Shaidan. Ɗaya naka, ɗaya nata, ɗaya nawa? Ɗaya na shaidan. Jama'a, kuna ganewa? To wato ya zama dole ne idan muna so zinace zinacen nan da ya sauƙi, ya zama dole mu sauƙaƙa yin auren. Yanzu abin da aka yi analysis, yanzu bar ku ji wani magana. Cikin mata 10, cikin mata 10, ‘yan mata da zawarawa, mata tara an yi zina da su, ɗaya ce ba a yi zina da ita ba. Wannan bala'i ne wannan. Mata tara mazinata ne, ɗaya ce ba mazinaciya ba. Analysis da aka yi. Ashe wannan zinar za ta iya shiga gidan jahili, za ta iya shiga gidan malami. Wato ina gaya muku wannan magana, ku ɗauke shi a cikin zuciyarku, abin tsoro ne, abin tsoro ne. Kina zaune lafiya, ɗiyarki ta ja miki abin da ba za ki taɓa manta ba, ki mutu. Abin tsoro ne, abin tsoro ne. Wata dalilin ƙawarta ce, ko ba ka ba, za ta afka cikin wannan halin, ke baki sani ba. Yanzu wannan wayan da kuke gani, ta wayan nan ana zina, ko ba a yi? Ta waya ana zina, ba fa sai an haɗu ba gaba da gaba, ta waya, ta waya ana zina. Da sai an haɗu, yanzu ta waya ana zina. Yanzu ana ƙara sauƙaƙa hanyoyin da mazinaci zai zina cikin sauƙi, ku kuma kuna ƙara tsananta hanyoyin da ya kamata a guje wa wannan abin. Kuna ƙara yawaita wannan hanyoyin. Yanzu yau na ji a rediyo shugaban ƙasa ya aiwatar da wani doka ko shiri na rage haihuwa. Na rage mene? Haihuwa, cewa kun yawa, kun yawa. Amma kuma ba a ƙaddamar da wani shiri na rage zina ba. Ba wannan shirin na rage zina, babu. Amma yawa na rage haihuwa an me? An ƙaddamar. Jama'a, ya zama dole mu gane wannan. In za mu aurar, mu sauƙa ma kanmu, mu sauƙa mai yin auren. Kuna ganewa? Mu sauƙa ma kanmu, mu sauƙa mai yin auren. Sai zan muna ganin shi da mutunci, yana ganin mu da mutunci. Abin da sa nake muku wannan maganan, da yawa da yawa mata ko maza, in ka ne musu wannan maganan, sai ya gama sai sun karɓa. A idan za ka sana cewa ƙwarai malam, ƙwarai. Amma idan auren ya taso, ce je ka wurin mata, su suka san abin da za a yi. Ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Ku ke juya gidan yanzu, maimakon da maza suke juya gidan ko? Ku kuma mata, ƴaƴanku suke me? Su suke me? Juya ku. Jama'a, kuna gane karatun nan kuwa? Da mai gida shi ke juya gidansa, zai juya uwa, ya juya 'ya'ya. Yanzu Ita uwa ita ke juye gidan ko? Haka ne? Yanzu sai ita take juye mai gida, sai abin take zuwa yi. Yanzu ita kuma ɗiya ko ‘'ya'ya su suke juya uwar. Yanzu suke juya gida. Hausan kenan fa. ‘Ya'ya suke juya gida, su suka zama iyaye. Cikin ku akwai wanda ba san agwagi ba cikin yara nan ko? Kun san agwagwa? Eh? Na san akwai na taɓa magana wata rana wata ce ta ce ba san agwagwa ba. So sun yi karanci yanzu. An san agwagwa? To wani san agwagwa, idan agwagwa ta kinkashe kwai ta fito yawo, a ina ayan suke? Ita kuma tana ina? To yanzu kun zamo agwagi, iyayen agwagi. ‘Ya'yanku na gaba, ko kuna ina? Kuna baya. Jama'a, ya zama dole mu samu magana wannan. Ya zama dole mu kula da wannan. Allah muke roƙo ya dace da mu. To idan aka yanzu an samu an yi aure cikin sunna da ainihin rangwanta wa juna, ba kuma ta da ƙarya ba, kowa ya yi abin da zai iya yi gwargwadon hali na bin sunna a auren, to yanzu an zama ɗaya. Saura mai yanzu rage? Rayuwan aure ko? Rayuwan aure. To a cikin rayuwan auren nan da a gurguje, a cikin rayuwan auren nan akwai ababe da yawa da ya shafi mata wanda su ba sani ba. Yana shafan ku ta ɓangaren abincinku, ta ɓangaren adanku, ta ɓangaren zamantakewanku da mazajenku, maganganu da ainihin a kai komanku a kullum. Saki a addini akwai shi ko? Amma Allah baya so. Na taɓa wani tambaya a wani karatu da na yi, tafsirin azumi ne, wata ina mata tafsiri. Na tambaye su nake cewa gidajen aure da yawa, ku kasa gidan aure gida biyu yanzu, tambayan da zan yi kuma zan muku shi. Ku kasa gidan aure gida biyu, gidan malamai da gidan da ba na malamai ba. To idan kun ɗauki wannan gida guda biyu, matayensu, matayen malamai da matayen waɗanda ba malamai ba, don Allah ina so in tambaye ku tsakaninku da Allah, wasu mata suka fi rena mazajensu? Matan malam kaji. To me yasa? Me yasa? Ku bani amsa mana, me yasa? Akwai wata sa amsa? Dole akwai dalili ai ko? To me yasa? Ban dan bani amsa ko kaɗan ne, kila ku sa na kan hanya. Akwai mai amsa? Na'am, me amsar? Suna ganin shine kawai? To akwai wata kuma wanda take ganin za ta kokarta banda abinda wannan ta faɗa? Eh? Ba sa aiki da ilimi su malaman? To su matan malaman ba sa aiki da ilimi? To shikenan, to mu tsaya nan wurin. Ni kuma na ce ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kun san dalili? Kun san dalili? Shi malami kullun ya san darajar ɗiya mace. Ita kuma mace an sake mata sai ta gane tsoronta ne. Malaka ne ko haka ba ne? Mace ana sake mata ta kaman tsoronta ne sake sake mata, alhali saboda ya san darajar ki ne yake sake miki, ba ya ɗauko baiwa bace. Don haka sai ya baki damar da Allah ya baki a wurin shi. To me kunta amfani da damanta kuma sai ta zaƙe. Ko kun gane wannan da kyau? Sai ta zaƙe. Shi wancan in ta zaƙe masa me zai bi baya? In sakin ne kawai ko? Har da duka. Har da duka. Amma malami ya san darajar mata. Da manzo Allah ce mata mutane ne masu karamci, ba wanda san karamcin sai kuma wanda yake karimi.
Don haka malami karimi ne, ya san darajarki, don haka ba zai munana miki ba. To ke kuma sai kamar tsoron ki yake ji, alhali ba tsoro ba ne. Shi yasa to za ga a gidajen aure sai ga matan malamai kamar sun furena mazajen su ba. Abin da ke faruwa kenan. Shi wancan in ya sake miki kika ce zaki mishi rene zai ke ma kin san sauran ai ba sai an yi magana ba. To ashe wannan na nuna cewa lallai wancan abin da manzon Allah ya faɗa, idza jaa man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, yana nan fa, ina karatu akan shi ne, yana nan, yana nan. To shikenan yanzu an samu aure, yanzu kina da bukatan mahaifiyarki ta kanta da ke tarbiyan aure, idan zaki zauna da mijinki. Shi kuma ya je wurin malamai sun karantar da shi ya zai zauna da matarsa bayan shawaran iyayensa maza. Domin ɗa na ƙwarai ko uba na ƙwarai yakan nuna ma ɗansa yadda yake zama da uwarsa. Kaga idan zama da uwarka, kaga abin da ke mata, kaga to haka ake zaman aure. Kaga idan ɗa ya taso ya ga ana jibgan mahaifiyarsa, in ba Allah ya kyauta me zai faru? Idan iya ta taso ta ga mahaifiyarta na shaƙe ubanta, me zai faru ta ma? To ashe kun ga wannan karatu ne a aikace ake nuna ma 'ya'ya. Kuna ganewa? Karatu ne aikace ake nuna ma 'ya'ya. Don haka yanzu kin shiga gidan aure, ana buƙatan karatun da ke karanto a gidanku, karatun da ke karanto a makarantanku, a ga ya fara aiki a tare da mijinki. Duk abin da ke karanto zazzage shi a wurin gida ne, zazzage mai shi. To amma sai ka rasa wannan. Ta yi karatun, ta haddace alƙur'ani, ta haddace hadisai, amma in ta kanta matsiya sai ka rasa ma yaya abin yake ne. Kar ku yadda, kar ku yadda ya zan karatukan da kuke yi ya shagaltar da ku ta wurin sanin yaya zaman ku da mazajen ku zai zama. Darasi na musamman, darasi na musamman. Na ga Najeriya ma an fara, amma wasu ƙasashe tuntun sun yi nisa. Su da mace ta kai munzalin aure akan je a rijistanta a makaranta ne a koya mata yaya zama da miji. Ba wai kawai kwanciyar aure ba, a'a, tun daga magana da miji. Akwai murya kala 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 kala. Akwai murya tsakaninki da mijinki, murya daban ne, murya ta daban ne. A sun sani malam, wallahi sun sani, billahi sun sani. Ka san dalili na? Yanzu za su buga samarin su waya, ya kuke yi? Marasa auren ne ya kuke yi dan Allah? Mashamar ta gwangwara maza, assalamu alaikum, tana ita wani gwangwada sai ta rage muryan till down. Ta sani, amma kuma in ta zo gidan shi a matsayin matar aure ba ta yi ɗabbaka wannan, sai ta murya gwangwarangwan kamar an jefar da drum. To murya ma yana ɗaukan hankalin mijinki. Murya yadda yake magana da shi, in ya fita ko ya ji murya wata ba wanda ke faɗuwa a ran saiwa sai ke. Yanzu kin ɗabbaka mai sunnan manzon Allah cewa in ka ga wata mata a waje ta baka sha'awa kame ka koma na gidanka, domin duk abin take da shi ita ma na gidanka ta da shi. Baki taimake shi ba nan? To amma kallo, wannan kallo kala kala ne, hawa hawa ne. Akwai kallo irin wanda zaki mai gidanki, ba kallo irin wanda zaki mai kawaki ba ne, ba kallo irin wanda in kin haɗa wasu maza a waje zaki musu ba ne in magana ta haɗa kuna na larura, ba kallo irin wanda zaki ma iyayenki ba ne, su ma kallon su daban. Ke in kina tsayuwa gaban mijinki, irin tsayuwar da zaki mishi daban ne, ba irin tsauran tsayuwa ba ne. Kuna maki na go? Tsayuwar daban ne. Ke in kina tafiya a tsakanin tsakar ɗakin ki, mai gidanki na zaune a falo, tafiyar ki daban ne akan tafiyan ki tsakar gida. Tafiyan ki daban ne. Amma kin zo ba bambanci wurin muryar da zaki masa da muryar zaki ma mai.
Allah kiyaye. Ba bambanci tsakanin muryarki a tsakanin tafiyar da yake yi a gaban mijinki da tafiyar da yake wa wasu a waje, ba bambanci. Hatta in ya baki abu yadda zaki karɓa, akwai bambanci da sauran karɓa ga wasu wanda ba mijinki ba.
Da yadda mai keke napep zai baki canji.
Eh?
Ce akwai bambanci da yadda mai keke napep zai ba ta canji.
Ta karɓa. Yanzu kin ga kin je kin hau keke napep ko bus, kin miƙa mai kuɗi zai baki canji. Kin ga da bambanci da in mai gida ya miƙo kuɗi yadda zaki karɓa, akwai bambanci. Ya san cewa wannan matarsa ce, mallakinsa ce. Kullun hankalinsa kan kwanta in ya shigo gida, bai san fita. Ina fata an gane, bai san fita. Allah sa ku gyara. Kun san wasu sai dai ai ta ji tana shiga ta nan tana fita ta ina, ta nan. Sai ga malam, sai ga mutana, malam a rinka matan nan wa'azi. Allah ka sa mu gyara. To duk irin wannan sai kun samar da natsuwa a gidan aurenku. In kun samu wannan, kun samar da natsuwa cikin gidan aurenku. Dan haka yanzu mai gida zai samu natsuwa cewa ya auro mace mai quality, ba irin sauran mata gama Garba ne. Don ai mata suna suka tara, ko ba suna ba ne? Wallahi mata suna suka tara. Wata macen bata kai mace ba, wata macen sunan mace ce kawai. To yanzu zai gane cewa lallai ya auren managarciya. Yanzu kin shigo at-tayyibatu lit-tayyibuna wat-tayyibuna lit-tayyibat. Yanzu kin shigo wannan fagen. Dan haka yanzu ya gane cewa lallai lallai yayi aure kuma me cikin sauƙi. Dan Allah zai wulaƙanta wannan? Ina tambayan ku, dan Allah zai wulaƙanta wannan? Na farko shi managarci ne, ita managarciya, kuma dukkan suna ƙoƙarin ɗabbaka abin da suka karanta. Manzon Allah ya ce mummuni da mummuna tare suke. Ya ce manzon Allah ke cewa, a ma'ana da yake cewa idan mummuni ya samu mummuna matsayin mata, ya ce in ya ƙi wani ɗabi'a ta zai so wani ɗabi'a nata. Dole Bahaushe ya ce zo mu zauna, dole akwai sabawa fa, ka ku damu da wannan, akwai sabawa. Zaki saba min, zan sa maki. Amma manzo Allah ce idan ya ji haushin ta wani ɓangare, sai kuma ya tana kai, kuma fa ta wani ɓangare tana da kirki. Ko kun gane wannan da kyau? To kaga yanzu rabuwa ba zai taso ba. Yanzu ta gama, amma kuma yanzu ta mai wani abin da ya kamata mai da martani, sai ce kai, ƙyale ta dai kawai, saboda ɗabi'unta take min yafi wannan, wannan an samu kuskure ne, mace ce dama. Kuna gane wannan ko? To haka ita ma in yi mata wani abu sai ta gano cewa wannan mijin nata fa ba kowa ke da irin wannan mijin ba. Gashi ya mata abin da ba ta so, amma kuma sai ta ji abin bai dame ta sosai ba. To haka auren mummuni da mummuna yake. Allah ka sa mu cikin mummunai. To jama'a, ya zama dole mu kula da wannan, mu kula da wannan. To saki, kamar na ce muku, abu ne wanda Allah ya faɗa ya tabbatar da shi alƙur'ani. Amma Allah na so? Allah na so? To manzon Allah ke cewa duk macen da take tambayan mijinta saki, ku ji da kyau, duk macen da take tambayan mijinta saki, ranan alkiyama manzon Allah ya ce za a tada ita tare da Fir'auna a cikin gidan wutan jahannama. Fir'auna ne mijinta. Fir'auna ne mijinta. Allah ka tsare mu. Ki guji tambayan mijinki saki. Ki guji wannan. Sake ni, sake ni, sake ni. Saboda me? Saki, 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 saki. Ana magana aure ake magana saki. Zai yi aure, sake ni. Ki ya aure ki kina budurwa ko menene dai, zai karo aure, sake ni. Dan abu kadan, sake ni. Maza, mata nawa kace su aura? Na tambayan ku. Hudu. Allah ne ce kowa ya ce. In yi hudun, umarnin waye bi? Umarnin Allah ko? Haka ne? Yanzu in kin hana shi karowa, kin yi faɗa da waye? In yi yadda da abin da kika faɗa, ya yarda da mene? In yi yadda da abin da ke faɗa, Kin hana shi ya yarda, shi kuma ya yarda da me? Dagutu. Ai ke kika ce kai yayi. In zuciyarsa ya kai zai yi, ki taimake shi da addu'a. Wace addu'a zaki mishi? Ina tambayan ku a Hausance ma ki mai addu'a, wani an ce ki mai mijinki addu'a, wani addu'a zaki mishi in ya tashi neman aure? Allah da alkhairi na gari ko? Kuma duk abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar mishi ya kawo muku shi gida. To idan Allah ya tabbatar da wani sai ya kun zama lafiya da ita, ba ku da matsala. Amma da yake mata na yanzu miyagu ne, manufansu ba zama da mijin ba ne, manufansu abin da mijin ya ajiye ne. Ita hankalinta na wurin ya mutu ta gaje shi. Haka ne ko ba haka ba? Mafi yawancin mata tunaninsu suna ƙirga abin da kake da shi ne don in ka mutu su gaje ka kawai. Haka ne ko ba haka ba? Ke ubanki da ya mutu nawa ya bar miki? Nawa ya bar miki? Tama dan menene ke suke fatan mijinki sai ya mutu ya miki wani abu? Ba gashi Allah ya raki ba? Ba gashi zama cikin mutunci ba? Wa man yatawakkal ala Allah hasbuhu. Ki dogara ga Allah, ki yadda da Allah. Ai yasa manzo Allah ya ce sai yau ta yin sadaka da ma ai. Jama'a kuna ganewa? Ku dogara ga Allah. Yau in Allah ya ɗauki ransa, sai Allah ya maye bayansa kuma ya zama shine mamadinsa. Wanda Allah ya zame mashi mamadi, wa yake da mamadi wanda ya fi nasa? Babu. Ki yadda da Allah, ki yadda shi ke mayewa, ki yadda shi ke bayarwa, ki yadda shi ke hanawa. Kada ki rinka ƙirga arzikin mijinki a matsayin da ya mutu kira ki gaje shi, sai Allah ya kashe ki kafin shi. Sai maka ƙarshen gado kuma. Jama'a ya zama dole mu kula. Na gaba kusa ƙarshe shine harkan girkinki. Girki yana da muhimmanci wurin ɗiya mace, domin da shi rayuwa ke amfana. In ba girki rayuwa takan samu kunci. Ku koya ma 'ya'yanku girke-girke. Yanzu kin kasa ma 'ya'yanki lokaci, sun je islamiyya sun dawo, sun tafi boko sun dawo a gaje, sun ci abinci bayan magariba, bayan isha'i sun wuce hadda, sun dawo a gaje sun kwanta. Ki gaya mu wani lokaci na girkin? Eh, babu. Yanzu ta kai munzalin secondary school ba ta iya girki ba. An ba ta ta yi dan wake, ba ta zama mai dan wake ba. Abin da ta iya dafawa daga taliya sai shinkafa, indomi, shikenan girkin su kenan fa. Taliya, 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 shinkafa da wake. To ni ko ni kawai shinkafa da dawa da indomi. Tuwo wannan da ke ganin sa, ni kuma kullun nakan faɗa 'yan gidan rediyon nan su ma da su cike wallahi. Ana koyon girke-girke a rediyo ko? Tama ni sai in rasa su yawanci suke haɗan faɗa da matanmu malam. Wai sai ka ji mutum wai za a girki a ce wai za a miyan kwai. To wa ke cin kwai yanzu su da yawa? Gida nawa ke cin kwai? A za a yi jus ɗin gwanda, za a yi jus ɗin apple. To na ga apple za ka matan ka ta yi kai. Kowa ke da kuɗin sayan apple ɗin? Wallahi ba sa yi malam da ƙyar. Da wuya ka ji wai gashi za a tuwo min kuka yau. A shirya muke za a tuwo min kuka. Ko za a yi ɗan wake, ko za a yi dambu. Ba sa yi. Wata da muna magana da wata mai koya girki, na ce wallahi ko dai wannan ɗabi'an ba ɗabi'an kirki ba ta kama dariya. Na ce kawai sai ku rinka haɗa mata da mazajen su. Sai dai su rinka ci ana miyan kwai, miyan waye, miyan waye, amma mazan su ba kuɗi suke da shi ba, kuna haɗa maza da mata faɗa. Amma ɗan girkin nan yau za a miyan kuɓewa, ba nama ma. A yi a ci a ji ya yi daɗi. Kuna ganewa? Wata ran muna yara, muna Muna irin ciyayya haka, kawon kawo. To muna wannan, sai wata ran wanda daga cikin mu sai Allah ya raya mu sai ya aure. Muna ci gaba da yi. Yanzu shi ba zai kawo na gidan sai na me? Sai na matarsa. Sai ya kawo abincin. Mu irin na gidajen tsofaffi za ga ba nama ba kifi, amma gidan zakwai zakwai. Ko ba haka ba ne? Ba nama ba kifi, amma zakwai zakwai. Ta yi daddawa mala. Ya kawo abincin nan. Muka shiga yankan abincin nan muna kaɗawa baki. Da ƙarshe dai dauriya muka yi muka cinye abincin. Dan wanda muka ci da zai yafi wannan. Na tsaffi. Tsaffin mata. Yanzu misali miya kala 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 kin iya shi. Tuwo dai dama ɗaya ne ko? In tuwon dawa tuwon dawa, in tuwon masara tuwon masara, in tuwon shinkafa tuwon shinkafa, ɗaya ne dama. Amma miya mahaɗin abincin ne kala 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 kin iya shi. Yanzu an ce ki miyan rai ɗore, kin san rai ɗore? Ka da tawa suke ansa na eh. Yanzu wallahi wata za a sa mata wuka makogwaro sai ta ba san shi ba. Rai ɗore. An ce ki miyan tafasa, kin san tafasa? An ce ki miyan zogale, gara ma alewa kina ganin shi a kasuwa da yakuwa. Kuna gane wannan da kyau? To ire-iren wannan miyan, misali miyan wake, kun san miyan wake? Wasu ba san miyan wake ba. An sani, to gari ta ce an sani. Maman tana yi kenan. To duk irin wannan miyan ki nemo shi ki koya ma diyarki ta iya shi. Ta san shi yadda ake yi a tsanake. Amma yanzu aka auro mace fa, in ka auro ta wurin abinci kake gane wannan ba su samu tarbiyyar abinci ba. Ka zo kana zaune tana girkawa, sai ya ga an ɗauko tumatir da atarugu da ruwa an jajjaga shi, an zuba, an sa manja a ciki a lokaci guda, an yanka kifi ko nama, an watsa a ciki, an zuba ruwa da manja, an ɗora kan wuta, kai game da min zai daɗi. Da naman da tarugun da manjan duk tare aka dafa. Da ya tafasa ɗaya sai a watsa kuka, shikenan an ga miyan kuka. Ni da ina mahaifiyata miya da na sani, da wayo na sani. Na san da in mun ɗora miya tun ƙarfe 4 wallahi ba mu gama sai ya kai wani ƙarfe 5 da wani abu. Miya. Amma yanzu da ta ɗora miya kana kwance kafin ka tashi kai azar ta ga miya. Cikin minti 30 40 ta ga miya. To ya kamata ki koya ma diyarki yadda ake wa'innan ababe cikin tsanake. Ta zauna ta yi cikin tsanake. Kin ga da sai ruwa ya ƙone fa a ƙara sa wani ruwan. Amma yanzu tun ruwan farko da shi za a yi miyan. To ya za a yi daɗi? Allah sa mu gyara. Jama'a, ana nuna mun lokaci yayi, kuma ina da a wani wuri da zan isa yanzu insha Allah. Wa alaikum salam.
Karamakumullah, to daga dai kan ta social media akwai wanda suka yi ɗan turo tambayoyi.
Na'am. Na'am.
To ta farko dai tana cewa su biyu ne a wurin mijinta.
Na'am.
To sai kasance ita duk lokacin da ta tambayi ɗan wani hasafi na kyautatawa haka, to ɗayar sai ya haɗa da ita, sai ya ba su gaba ɗaya.
Na'am. Sai ya bata. Na'am. Ko da ɗaya ba tambaya ba.
Ko da ɗaya bata tambaya.
In dai za ta tambaya sai an haɗa da wancan.
Ai ta ƙorafin ta kenan.
Na'am.
Ita bata san matsayin ta a wurin mijinta. Ba dama kyautatawa tsakanin shi da ita, a nuna mata ba kai tsaye ita ma mace ce.
Kai tsaye. A ta sani. Ta san matsalar. Kuna ganewa? Domin ai manzon Allah dama abin da shi shine, wato shi rai an ɗan fara shi da wanda ke kyautata masa ne. Na yi wa kyautawanki gare shi nata yafi nashi. Nata yafi naki. Ki bincike, ki bincike a hankali, ba sai kin damu kanki ba, ki bincike a hankali menene sirrin wannan matan, ba faɗa ba.
Ko kuma ko da bata san ma an yi ba, amma sai in zai ba da sai ya haɗa da ita.
Kuna gane wannan maganan? Ki yi bincike menene, watakila abin da yake zargi shine kila shi a gefe ɗaya zai bata ba tare da ya baki ba. Shine tambayan ki, ai abin da ya kawo tambayan ki nake ganin.
Amma don ya baki ya bata ai ba wani abu ba ne. Amma kila kina zargin cewa a gefe yakan bata ba tare da ke kin sani ba kila. Amma ke kin tambaya dan kila ita ba ta ai tambaya irin wannan ba. To me yasa bai hadawa? Duk da yake baki gani a fili bai zato ne, amma na yiwa kila haka ne. To dole ki bincika me ke faruwa. Na yiwa kyautata wanda take mishi akwai bambanci da naki. Sai ki ƙara. Kila kin samu naƙasu a wani wuri ne. Kun gane zaman kishiya? Zaman kishiya ilimi ne da ƙara gasa. Shi yasa mace wadda mijinta ita kaɗai ne a wurinta, a wurin shi, in ta rasu da mace mai kishiya in ta rasu wurin lada, mace mai kishiya ta fi ta lada. Ta fi ta lada. Haka mace mai wasu suke su biyu a wurin mijinta da wasu suke su uku a wurin mijinta, wayanda suke su uku in sun rasu sun fi inda wanda suke su biyu a wurin mijinsu. Haka mai mace wanda suke wurin su huɗu wurin mazansu. Wato abin lada lada ne, gwargwadon yadda ke kishi tsakaninki da mijinki, gwargwadon girman ladanki. An bar ke kadai, baki san ma yaya mijinki san ki ba, baki sani ba wallahi. Baki san yaya mijinki san ki ba. Haka shi ma bai san yaya kike san shi ba. Duk ana ma juna wayau ne. Kun gane magana? Duk juna ana ma juna Allah tallahi ke ce makwarkwadan zuciyata, waye ƙarya ne. Ana ma juna wayau ne. Sai in kin samu abokiyar zama nan zaki gane yaya matsayinki, shi ma ya gane yaya matsayinsa. Ana ki ganewa. To Allah ya mana taimako.
Sai mai tambaya ta biyu ta kawo maka ko kuma take cewa menene shin ya halatta mace musulma in za ta gyaran gashi ta tafi wacce ba musulma ba, kuma har da kitso duka, saboda ni a yanzu haka take cewa ina wata unguwa ne ta ma dai faɗa dai unguwa a Sukulari cewa akwai wata ba musulma ba ce.
Na'am. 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 Na'am.
Duk lokacin da salon take da shi. To amma kuma duk musulman nan ita ke musu, saboda unguwa ce ta musulma.
Na'am.
Amma ita take musu ta kitso duk.
Ita kafira kenan ko?
Ita kafin take kuma ba unguwa take unguwa take daga unguwar su can ta.
Eh, take musu. Subhanallah. To a taƙaice saboda lokaci, baya halatta mace musulma ta nuna tsirecin ta ga wanda ba musulma ba. Hukuncin nuna tsirecin ki ga wanda ba musulma ba hukuncin namiji ne fa. Ba gane ba. Ba gane ba. Eh? Yanzu kin je gashi tsireci ne ko ba tsireci ba ne? Sai ki je ki buɗe gashin ki wurin wanda ba musulma ba sai miki kitso. Kaman kin buɗe wurin wani namiji da ba mijinki ba ne miki kitso. Hukuncin shi haka yake. Wanda ta buɗe kanta wasu a gani wanda ba muharramanta kuma ba mijinta ba, me matsayin ta wurin Allah? Tsinuwa. Haka ne? Dan haka tana kan tsinuwa ne har sai wannan abin ya kwaranye. So haka kuskure ne mai girma ku rinka buɗe kan koren waɗanda ba musulmai ba, wai da sunan suna kitso ko suna wanke mau kai, irin wannan dryer ake cewa ko kun shiga dryer. Shi sa muke fatan ma an shiga dryer ne matan mu saya mana. A cikin gida na ga wasu mata suna a cikin gida yanzu ai ko? Za ga matan mu sun saye shi a cikin gida suna yi, ku je su yi muku kitso. Ga musulmai sun yi kitso. In ma akwai kitson da ba su iya ba, su je su koya. Je su koya. Wannan yafi. Muna fata Allah ya taimake mu. Allah muke roƙo ya tsare tsarewarsa. Allah muke roƙo ya ainihin ba mu dacewa. Abin da fara dai Allah ba mu ransa akwai, Allah ya gafarta mana. Allah ya taimake mu. Na'am.
Muna godiya ta musamman ga ɗan uwa kuma yayana, ɗan uwa na da'awa, Malam Musa Ibrahim Da'i, limamin masallacin Juma'a na Bypass Nasarawa, shugaban program na DITV Alheri Radio wanda ake tattaunawa da ɗalibai. Malam, me sunan program ɗin ma? Madogara, wanda ake duk ranar Asabar. Sannan kuma ɗan uwa na da'awa, Allah muke roƙo ya ƙara mana irinsu da yawa, ya marayuwarsa albarka, ya saka ma iyalansa da alkhairi, ya shirya masa da zuriyarsa, ya sa a rabu da iyaye lafiya. Muna roƙon yadda ya zo lafiya da shi da abokin tafiyarsa ɗan agaji da ya rako shi, kuma daga nan ma ba tsayawa za a yi ba, daga nan Mando ya nufa, shi zai gabatar da firi huɗu ba Wato wa'azin da ake kafin liman ya hau mimbari a babban masallacin Alhaji Sani Zangon Daura da ke Mando yanzu insha Allah. Daga da'awa ne sai da'awa. Ga tamfatsetsiyar motar malam na a waje. Eh, dan kar wani ya ce, ah, ai kawai yana ta yawon da'awa ne. Wa ya gaya maka? Malam ya Allah ya rufa malam asiri, malam bai da matsala. Allah muke roƙo ya samu dace. To kafin sauran bayanai, muna sanarwa ga masu son bibiyar wannan karatu da aka yi yanzu. Akwai page ɗinmu na Facebook mai suna Tafarkin Magabata. In ka rubuta a cikin Facebook a sacin, ka rubuta Tafarkin Magabata, za ga karatuttuka da wannan kamfani na Tafarkin Magabata ke ɗauka. Daga ciki za ga wannan karatun na yau ko a gobe ko a jibi ko ma yaushe ne, inda kai sacin za ka gani domin baya ɓacewa. In kuma kana so ka duba shi ne a YouTube da ma sauran karatuttuka wanda wannan kamfani ke ɗauka, to kuma za ka iya downloading. To shi kuma sai ka shiga YouTube ka rubuta Tafarkin Magabata, amma ka ƙara da TV. Bambancin shi da na Facebook, can ba za ka sa TV ba, amma na me YouTube za ka sa Tafarkin Magabata TV. TV in ka sa za ka yi sacin kuma za ka gani. Sannan abu na uku, ga wayanda suke son audio, in aka ce audio wanda za a ji da kunne ba za a gani da me da ido ba, to ga wata namban waya, idan ka rubuta a inbox ɗinka, wato ka rubuta a wajen tura saƙon message, ka rubuta ta wannan namban kawai sai ka yi sallama, sai ka ce daga masallacin Layin Bola. Kana cewa to shi ya san program ɗin da ya ɗauka a masallacin Layin Bola, zai tura maka wannan. Shi kuma lamba ce ta WhatsApp, ita ce 080 63 23 0578, 080 63 23 0578. Da Hausa 08063230578. In ka tura kai sallama, assalamu alaikum rahmatullah, daga masallacin Layin Bola, shi ya san me yayi, zai tura maka karatun ta audio. Aikinsa kenan ya da karatuttuka na addini na malamai duk ƙasan. Malam yana tura karatuttuka har malaman Niger, har malaman Ghana, ballantana malaman Najeriya. Ba wata jiha ta Najeriya wanda malam baya tura karatu kuma baya tura karatuttukan malamai. Allah muke roƙo ya samu dace. Wannan kenan. Na'am. Sannan kuma wannan lambar da muka bayar, idan kana bibiyar karatun da ake ce ma majalisin malamai a DITV, wanda ake duk ranar Alhamis da daddare, to wannan ita ce lambar da idan an yi karatu kana so a tura maka, za a iya mene tura ma. Sai kai sallama ta wannan, ka faɗi me kake so, sai a tura maka. Malam yana da su ga sunan miliyoyi. Allah ya samu dace. Eh, na'am. To karatun da aka yi jiya ma wanda man Nasir yayi na majalisin malamai, in mutum na so ya bi ta wannan namba, malam zai tura masa insha Allah, domin shi yana bibiyan dukkan karatuttukan. Ba wani karatu da za a face malam yana ɗauka. Allah ya ƙara mana irin su da yawa. Muna buƙatar su ƙware, in ba haka ba saƙon addini ba zai dinga yaɗuwa ba. Yanzu misali mun zo ba ɗauka ba komai, kaga nan iya mu ne, iya nan muka ji. Wasu bayan Allah na ta yan uwanmu na ƙauyuka wanda ba irin wannan ci gaban, kuma akwai buƙatar su samu irin wannan mai saƙonnin. To kaga ba mu je ba, to ya kamata saƙon ya je ya mai ya same su. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ba na son tsawaita bayani saboda lokaci ya ƙure, ga kuma inda malam zai je, amma karatun malam yana buƙatar ta'aliki, sai dai babu lokaci gaskiya. Dole in bar malam ya samu natsuwa, ya je ya huta, ya samu ya firi huduban da zai yi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Da farko muna godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu ikon shirya wannan shiri. Godiya ta musamman farko ga ɗan uwa Malam Nafi'u Ibrahim, domin duk shirin nan da buga takardar da yaɗa takardun a masallatan da ke Rigasa na karatun yanzu da karatun anjima, shine jagoran bugawa. Shi ya tafi happoli ya je bugo ya kawo, sannan aka yaɗa takardun.
Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Dama abokin ango ne. Abu na biyu, godiya ta musamman ga gidan amarya, domin su ne farkon zuwa har gidana su nemi a shirya wannan karatun. Wannan ya nuna suna buƙatar yi ma Allah godiya da ya nuna musu ranar da Yesu za ta yi wannan auren. Saboda muna godiya ta musamman gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ma wannan aure nasu albarka, Allah ta'ala ya sa a ce gwanda da aka yi. Godiya ta musamman ga kwamitin masallacin layin Bola wanda suka yarda suka ba da lokaci. Godiya ta musamman ga babanmu ladanin masallaci da tijan arziki Malam Zubairu, wanda tun sanyin safiya ya zo ya buɗe masallacin nan ya zauna jiranmu. Duk sanyin nan akan shi ya dinga karewa, yana son sai ya ga an fara zuwa sannan ya koma gida. Daidai lokacin da na zo ya ce na zo kenan, na ce a'a, ya ƙara tsayawa har sai da na je na zo, sannan ya ce to ga yanan a buɗe, ya sa hannunsa ya tada inji, ya fito da mic, na ɗauko waya na sa karatu, sannan ya ce to malam zan koma gida. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, zuriyarsa Allah ya musu albarka. Godiya ta musamman ga abokan ango, sun yi gudunmuwa matuƙa wajen shirya wannan karatun. To abin da ya kamata su yi na gudunmuwa sun yi, muna tare da su jiya da daddare da shirye-shiryen da ake yi, wasu suna jina wasu suna nesa, su ma Allah ta'ala ya musu albarka, ya ƙara musu albarka, dukiyarsu Allah ta'ala ya sa mata albarka, abinda aka sa a gaba Allah ya yi da nufi. Godiya ta musamman ga shi mai ɗauka, kamar yadda na faɗi, ya taimake mu wajen a yaɗa karatun. Ina ƙara dawowa in yi godiya ta musamman ga shi malam da duk ƙoƙari da lokaci da ya ba da. Na gaya malam karatun nan ƙasa da kwana 3, amma ya ce malam me za ka nema a ce ba za a yi ba. Sai na ji nauyi ƙwarai, sai na ji tsoron kada ya neme ni wata ran ce ba zan yi ba, ni ina zan yi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya marayuwa albarka, Allah ya sa motar nan wata ran malam a canza ta ta koma ta zama jeep, domin ta iya ɗaukan hidimar da za a yi, ta iya ɗaukan. Wata rana mun tafi karatu har hanyar Zaria, mala ya sunan garin can sa menene, akwai wani gari mai suna Yalwa a hanyar Zaria, ina jin wajajen su fara kwai ne su ina ne can dai, ina jin da wannan motan aka tafi. Eh na'am, ba bai kai so ba ta nan, eh titin tafiya. To alhamdulillah mun je da wannan motar da shi malam aka je aka ya ta musamman ga duk wanda ya samu daman halartuwa wannan karatu. Sannan godiya ta musamman ga shugabanni. Farko dai akwai shugabanni na majalisinmu na Riyadu Salihin wanda na yi musu laifi a jiya. Mun yi karatu ban gaya musu karatun nan, mana manta wallah. Amma yau na ɗaga waya na ce musu akwai karatuttuka a nan, su mun afuwa su yi haƙuri su kira kansu. Ga sunan sun taho irin su Maman Fadila, irin su Maman Naja, Baba Asiya ga tanan tana ta kaiwa da kawowa. Sannan ba daɗe ba na ga shigowar babban malama uwa, ita ce Malama Asiya Kandarawa. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Sannan godiya ta musamman ga wasu iyaye na wannan anguwa wanda suka tsaya tun farkon karatun, irin su Hajiya Umma wanda suke da gida kudu da masallaci, mata Alhaji Salisu kuma ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamitin wannan masallaci. Ita ta fara turo 'ya'yanta don su fara zuwa wannan wuri, don su fara shigowa. Domin me? Domin ganin an fara samun shigowa kafin sauran jama'a su yi me? Su shigo. Kuma ta zo ta tsaya tsayin daka don ganin wuri yayi kyau. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Tana da 'ya'ya mata da yawa a gabanta, Allah ya ba su miji na gari. Allah ta'ala ya ba su miji na gari. Muna fatan alkhairi da duk wanda ya ji daɗi ko ya ba da shawara ko ya ba da gudunmuwa ko ya samu halartowa ko ya ce madalla ko ya fatan alkhairi ko ya ce gwanda da aka yi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Duk wani wanda ke da hannu, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma da kuka bar da lokacin ku kuka zo, kuka bar gidajen ku kuka zo, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. In kuna da bukatu Allah ta'ala ya biya, in kuna da damuwa Allah ta'ala ya yaye. Auren nan da za a yi gobe Allah ya sa albarka, da sauran auren raki na yayin musulmi Allah ya sa albarka. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka yi musu gafara. Karatun da za a yi anjima da daddare, ku turo mana ƴaƴanku maza, ku turo mazajenku. Malam Aminu Sautu Sunna zai gabatar da karatu tsakanin magariba da isha. Lallai muna buƙatar mu ga zuwan su a nan domin anguwan ta ɗinke, ta ɗauki haske.
Ta ɗauki albarka, mala'ikun rahama su yi mai su sauko. In aka tashi samar da 'ya'ya auren nan, a samar da 'ya'yan da babu irinsu, a samar da 'ya'yan da babu irinsu wajen albarka da nagarta da kwanya da amfani ga al'umma. Domin an ce wai duk juma'a da za ta yi kyau, to kaga alhamdulillah yau ne laraban mu. Ya nuna cewa Asabar ɗin jibi za ta yi kyau, yau ne mu laraban, to Asabar ɗin gobe za ta yi kyau kenan. Wannan aure ya nuna lalle yana cike da albarka, domin ko ba komai an baibaye shi, an mai kwaliya da qala Allahu me qala Rasulullah. To Allah ta'ala ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Kofa a buɗe take. Muna kira ga iyaye, wallahi ba gode ma Allah ba ne yin biki da kiɗa, ba gode ma Allah ba ne yin biki da DJ, ba gode ma Allah ba ne yin biki da fati. Karba ma kanka asiri. Allah zai iya ƙyale ka kai auren, amma wallahi ya ta jarabtarka, ya ta jarabtarka, ka rasa ta ina ne. A amsa shine abin da kai ma Allah ne, kai ne. Ka'ida shine in kai mai kyau Allah zai saka ma da mai kyau. Wa hal jazaa'ul ihsani mai illa al ihsan. To an kai mummuna fa, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kama Allah mummuna sai mai da maka da mummuna. Allah ta'ala ya ce in na ba ku ni'ima kuka gode zan muku ƙari, zan muku ƙari. Na daga cikin ƙarin ai auren lafiya kuma a sami ƴaƴa masu albarka, shine ƙarin. Sai Allah ya ma ƙari, dukiya ta ƙaru a gidan ma a ce kai auren wance, kai auren wance kaman ya saba da sauran auren raki. Na'am, ba komai ba ne ya jawo wannan, amma Allah godiya ne. Yanzu misali wanda za su yi auren da mutum biyu ne, amma dalilin auren wanda suka karu kuma ban ji ba, suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Nasihar da aka yi an karu, ƴaƴa ma sun karu. Suna ka ƙofa a buɗe take, anguwan nan tamu ce. Irin mu irin su ma Nafi muna nan da yawa, da su malam leko a ganka, matasan mu masu tasowa wanda muke janyo su don mu dinga abubuwa tare. Ka leko mana, da ku muke so mu ta yi, in ba muku dora to a shirye muke, ƙofa a buɗe take. Irin wannan in ya taso ku dinga tuntuɓan mu, a samu ai abin da ya mai ya dace. Wannan masallaci naku ne, na kowa ne. Karatuttukan nan za a yi su yadda kaga ana na maza haka ake nawa na mata, namu ne duka. Wanda ya ce za a yi da shi za a yi da in ka ce ba haka ba mu ba za mu yi maka dole ba, sai mu zura maka ido. In ma ka saba mu ba mu ka saba mawa ba, Allah ka kai me ka saba mawa, kuma ka san sakamakon saba ma Allah. Allah ta'ala muke roko ya zauna da mu lafiya, ya sa mu dace. Akar makallahu a rufe mana da addu'a.
Sai mai salati ga manzon Allah. Abinda malam ya roƙa Allah ya amsa. Allah mu roƙe ka wannan fitin da muke fama da shi, sashi sashi da kashe kashe, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Wanda suke hannu Allah ka fitar da su cikin aminci. Wanda suka samu asarar rayuwarsu musulmai Allah ka karɓe su matsayin shahidai. Wanda suka samu asarar dukiya cikin su Allah ka maida musu mafi alkhairi. Mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.